Tunda magana ce wadda ta shafi zuciya kuma aka ce a musulunci. To wannan abu ne wanda faɗinsa a shari'a ko faɗinsa a cikin addini yana da yawa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku. Na ce sakewa saboda na so nan ba shine na farkon zamana a wurin nan ba. A wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini, yau muna 15 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2024. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu a wannan masallaci na Annur da ke nan birnin tarayya Abuja a nan Najeriya domin tunasar da juna a jeren giyan karatukan da aka sa za a yi a wannan shekara. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa fuskokinmu cikin rahama. Duka abin da zan faɗi ya zama alkhairi a gare ni da ku da al'umman musulmi, Allah ya bani iko da azancin isar da shi gare ku. Abin da kuma zan faɗa ya zamto kishiyan haka, to Allah ya kauda tunanina ya kuma tsare mu daga aukawa kuskure ɗin. Maudu'in da aka ce in yi magana a kansa, ko shakka babu awa ɗaya, ba ma awa ɗaya ba, kwana ɗaya ba zai iya karkare shi ba, tunda magana ce wadda ta shafi zuciya kuma aka ce a musulunci. To wannan abu ne wanda faɗinsa a shari'a ko faɗinsa a cikin addini yana da yawa, domin kamar yadda aka yi maudu'in take, tsarkin zuciya a dan musulmi. Kaga ana magana abu biyu: ana maganan zuciya, ana maganan musulmi kansa. So musulmi dai mun riga mun sani shine wanda Allah ya riga ya zaɓe shi da nufin wata alaƙa tsakaninsa da shi wanda zai bauta masa, shi kuma ya alƙawarin zai ba shi aljanna idan ya bi shi. Shi yasa ya zamto miƙa wuya a rayuwar musulmi shine abu na farko kuma na ƙarshe. To inda ke da muhimmancin da tsadan shine maganar zuciya ɗin. ‘Yan uwa masu albarka, magana akan gyaran zuciya abu ne mai faɗi, sannan kuma mai tsananin muhimmanci. Muhimmancinsa a musulunci wallahi ya wuce muhimmancin abinci da abin sha da numfashin da ke cikin jikinmu, saboda duk mutumin da bai samu zuciya tsarkakakkiya mai kyau ba, to gangan jiki ba zai taɓa masa amfani ba. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi, atadlubu ribha mimma fihi khusranu, aqbil ala nafsi wastakmil fada'ilaha, fa anta bi ruhi la bil jismi insanu. Duk mutumin da kaga ya tsira wurin Allah, to zaka ji Allah da zukatarsa yake magana. Ina so in mana shimfiɗa na muhimmancin wannan maudu'in da hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Hadisi ne ingantacce kuma sananne wanda Imamu Muslim ya ruwaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku manta ba, kuma na san ba ku manta ɗin ba, cewa sai da ya cika shekara 40 sannan aka ba shi manzanci. Haka ne? Sai da ya kai shekara 40, hatta idza balaga ashuddahu, sai da ya cika shekara 40, wa balaga 40 sana. To amma gyaran zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala tun yana ɗan yaro ya fara ta. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya ɗauki kimanin shekara 40 yana tattalin zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ta yi dako, ta ɗauko nauyin wahayin da zai zo ya tsira da shi, kuma duniya su bi shi su tsira. Shi yasa nake mana shimfiɗa da wannan hadisi na Anas dan Malik, yake cewa lokacin da aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam shayarwa wurin Halimatu Sa'adiyya, Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa a cikin yara ƙanana, ya kwantar da shi kaman ka taɗiya mutum ya faɗi. Da ya kwantar da shi, mala'ika Jibril ya tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ciro zuciyansa, ya ciro wani dunkulallen Tsoka a cikin zuciyar, kuma a tare da shi ya zo da wani kasko, wani kwantena mai faɗi. Mala'ika Jibril ya amfani da ruwan Zamzam ya wanke zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa wannan gudan fatan, ya ce wannan ita ce kasan shaidan a jikinka, aka turo ni in raba ka da ita. Sannan ya mai da zuciya a ƙirjinsa kuma ya ɗinke ƙirjin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake faɗin hadisin ya ce yanzu haka ƙirjina akwai alaman ɗinkin operation surgery da mala'ika Jibril ya mani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa. To dan haka Halimatu Sa'diya, wannan ne ma dalilin da yasa yara suka je da gudu. Din ka karanta hadisin Imamu Muslim zaka ga wannan bayanin da faɗinsa. Suka ce masa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tsorata da abin da ta gani. Dalilin da yasa ma ta ɗauke shi kenan ta mai da shi asalin wato garin Makka wurin wanda suke danginsa. To menene muhalli shahid a nan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala wahayi da ya fara a shekara 40, amma gyaran zuciya tun yana yaro aka fara shi. To ashe kaga wannan yana da ghayatu ahammiya, muhimmancinsa a wurin musulmi ba ƙarami ba ne. Sannan kuma abin da ya kamata ya zo na biyu a tunaninmu a wannan hadisi shine, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka cire tsoka a cikin zuciyarsa na gudan jini aka ce wannan ne ka san shaidan, to da ni da ku wani irin yaƙi kuke tunanin za mu yi da zukatanmu kafin mu tsira, mu da ba a yi mana wannan ba? Al'amarin babba ne ga wanda ya kalle shi ta fuskar da Allah ke so a kalle shi. So don haka ina so ku gane muhimmancin maudu'in ne a matsayin shimfiɗa da nake so in yi mana. Kuma na san wannan hadisin shi kaɗai ya sai zamto ya jawo hankalin duk wani musulmi ya gane muhimmancin tsarkin zuciya da gyara ta. Sannan sai abu na biyu, Allahu subhanahu wa ta'ala bai gushe ba a cikin Alƙur'ani face yana ta ambaton zuciya, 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 zuciya. In zai yabo wani lokacin ya yabi zuciya. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, sai ce ala attention gaba, sai ce mai bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kun fahimci wannan ko? Sannan kuma ya nuna duk in ma ka rasa komai, in dai zuciyarka bata rasa gaskiya da riko da shi da irin tsarkin da ake magana, to ba kai asara ba. Dan ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To Allah subhanahu wata'ala, ina ganin ko gwamnati ne a constitution ta dinga faɗin wani abu tana ta maimaita shi, to duk wanda ya san gwamnati ba zai wasa da wannan abin da gwamnati ke magana a kai ba. To Allah subhanahu wata'ala, ‘yan uwa, sai da ya rinka kiran zuciya da nau'uka daban-daban, kuma ya ta maimaita a cikin Alkur'ani wurin gurare 11 a cikin Ƙur'ani. Ba ina nufin ya ambaci zuciyar da wuri 11 ba, a'a, nau'i daban-daban ne har 11. Domin ya faɗi wani wurin da yake zargin mutane ce khatamallahu ala qulubihim. In ka je ka ƙirga Qur'ani zaka ga Allah ya faɗi wannan wuri ɗaya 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 har 14 a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce fi qulubihim maradun, ya faɗi wannan so 12 a cikin Alƙur'ani. Sannan ya ce litatma inna qulubuhum, shi kuma ya faɗe shi so 7. Kaga duk maganar zuciya ce. Haka ne ce qasat qulubuhum, shi ma zaka same sa so 6 a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ta'ala ce sanulqi fi qulubihim ar-ru'b, shi ma wannan ya faɗa wuri har gurare 5 a cikin Alƙur'ani. Kuma haka Allah ce fi qulubihim zaigun, ya faɗi wannan wurare 4. Sannan kuma ya faɗi wani ya ce allafa baina qulubihim, shi ma ya faɗa so 4. Duk in kana bin ayan Qur'ani zaka fitar da waɗannan adadi ɗin. Sannan kuma Allah ya ce alima ma fi qulubihim, ya kawo wannan wurare 4. Ya faɗi ja'alna ala qulubihim akinnatan, shi ma so 4. Sannan ya ce wajilat qulubuhum, ita ma ta zo so 4. A ƙarshe ce liyarbita ala qulubihim, har wurare ɗai ɗai guda 3 a cikin Alƙur'ani. Me kake tsammani wannan maimaita wanda Ubangiji ne yake yin sa? Kai ka san ko so ɗaya faɗa bai kamata kai wasa da shi ba, ballantana a ce ya faɗi wurare ɗaya bayan ɗaya har irin waɗannan adadi, kuma a yabo da suka da duk gasu nan, duk in ka bi ayoyin haka za su nuna maka.
To da haka dai wannan yana daga cikin shimfiɗa ce da nake so mu gane cewa maganan fa tana da girma, tafiyar tana da nisa, maudu'in yana da faɗi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan bayani ne mai faɗi saboda cin nasara da faɗuwa gaba ɗayansu suna da alaƙa da zuciya ne. Wannan shi ma kuma ba ni na faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Duk da ya faɗa sai ƙara cewa ala. Din balarabe ce ala yana nufin ka tattara tunaninka da hankalinka da jinka, karkace ban gaya maka ba, kamar haka ne. Yace hiyal qalb, ita ce zuciya, ni annabinku ina muku wasiya game da ita kenan. In kun getta ta za mu haɗu, wanda ya ɓata ta to za a samu matsala. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, haka Allah ya faɗa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa hiyal qalb, ku saurara ku ji, ba komai ba ne wannan tsoka da in te kyau rayuwa ke kyau, in ta ɓaci rayuwa ke ɓaci, face zuciya. To gabanmu na gaba shine nau'ukan zukatan. Ya Allah ka ba mu zuciya irin wanda kake so kuma ka yadda da ita. Nau'ukan zukata, malamai suna kakkasa siffofin zukata, amma sun ce nau'ukan ta guda uku ne. Jama'a ina fata muna tare. Na farko akwai qalbus salim. Na fara kawo shi don ina roƙon Allah ya mana gamtakatar ya zamto shine irin namu. Qalbus salim shine tsarkakakkiyar zuciya, wato zuciyar mumini kenan. Malamai ce qalbul mu'min, kallar zuciya ta mumini wanda a cikinta akwai cikakken imani da Allah. Imani da shi a ɓangarori guda uku, duk da Malam Uthaymin yana mai da su huɗu. Na farko, yadda da shi a rububiyansa, cewa annallaha huwal khaliqu ar-raziqu al-mudabbir. Allah shine mai halitta ya samar da ita daga rashi, shi ke azurta ta daga babu. Da kana cikin mahaifiya ma kanka baka sanya ake ciyar da kai ba. Da ka zo duniya sai aka buɗe ƙirjinta guda biyu, aka ce da ta cibiya kake ci, yanzu ga ƙofofi biyu na an baka. Daga ran da ta yaye ka sai Allah ce to komai ma ka ci na azurta ka da shi. Kaga wannan arziki ne mai yawa wanda ko shi ya kamata ya sa bawa ya ji kunyan Allah ya bi Allah yanda ya kamata. To wannan ya sanya na farko irin wannan nau'in zuciya ta ce zuciyar da ta kuɓuta daga saɓon Allah, ta yadda da shi a matsayin, ina nufin sabo a can, sabo irin wanda yake ba na ganganci ba, tunda dukkan ɗan adam yana kuskure, wannan daban. To amma yadda da Allah a matsayin huwar rabbu, shi ne mai samar da halitta, ya azurta ta, ya kashe ta, ya sake raya ta. Sannan na biyu, yadda da shi a tauhidul uluhiyya, cancantar Allah wurin a bauta mishi. In ma an bauta ma wani, to kai ka san ba shine abun bauta ba, Allah shine abun bauta na gaskiya. Sannan na uku, asma was sifat, mutum ya yarda da sunayen Allah, ba zai sa ma Allah suna ba sai sunan da Allah ya sa ma kanshi ko zuwa ingantaccen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sunan Allah ne. Sannan kuma yarda da aikace aikacen Allah. To samun wannan a wannan zuciyar shine mataki na farko da zai kuɓutar da ita ta samu tabbacin cewa ba za ta shiga azaban Allah ba. Sannan ku sani Allah subhanahu wata'ala yayi alkawarin ba wanda zai shiga aljanna sai zuciyarsa babu datti. Abin da ya kamata tun farko ma an kawo shi kenan, saboda ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Ra'al kiyama rana ce da duk dukiya da 'ya'ya ba za su taɓa mutum amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah subhanahu wata'ala da tsarkakakkiyar zuciya. Ya Allah ka samu ne, Allah ka samu ne, da wanda suka mutu ma Allah ka yafe musu. So don haka nan wannan ita ce nau'in zuciya ta farko. Malamai suka ce wannan ababin haƙƙin Allah kenan, qalbus salim ababin haƙoƙin Allah, ba ta haɗa shi da kowa, ba ta shirka da Allah. Sannan ababin alaƙanta da mutane, ba ta cutar da mutane, zuciyarsu ta kuɓuta daga ƙullatan wani da mummunan sharri ko yi ma wani hasada. Wato abin da ya sa aka ce tsarkin zuciya a dan musulmi shine ya kamata shi musulmi dama da an gan shi ba sai an tambayi adireshin shi ba ne. Wannan shine asalin musulunci. Duk inda musulmi zai rayu kamata ya yi Kafin a tattauna da kai ma za a yi sha'awan koyi da kai. Domin a wancan wanke zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya yi masa, in ba ku manta ba, ita ce ta haifar da jigajigan sahabbai suka yi imani da shi tun kan su tattauna da shi. Ala rasihim Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, aka kai shi sama ya amso sallah, ai munafukai sun so su yi amfani da daman su sa mishi shakka lokacin da ya ce an hau sama da shi. Amma duk da suka gama magana, da yake zuciyar ta riga ta ɗau saiti, me ce? A ƙala zalik, kun tabbata ya faɗi wannan maganan? Sun ɗauka shakka zai. Suka ce tabbas ya faɗa. Ce to ni ma na yarda, in dai shi ya faɗa, kun tabbata shi ya faɗa, to ina tare da shi. Talha bin Ubaidillah ya aka yi musulunta? In ka bi tarihin shi zaka gani, ɗan kasuwa ne, ya dawo daga kasuwa ya ga garin Makka ta yamutse, ana ta surutu. Ya zo ya ce a kyala Lata da Uzza, abu wani Allan da ba a jin shi ba a ganin shi. Suka yi ta faɗi. Talha bin Ubaidillah da ya ce ya faɗi wannan, aka ce kai, to a fa tsaya a yi tunani, ma na san waye shi. Wasu suka ce to abin takaicin ma sai na Abubakar ne ya ce su biyun duka, ya ce to ni ne na uku, ku ƙirga ni cikinsu. Me yasa? Ya riga ya san imani, ya san yadda suke, musulmai ne na gaske. Kar ku manta, dukkan su sahabban wannan tsarkin ta zukata yasa Allah ya karɓe su, ya ce radiyallahu anhu. Allah ya ce na yarda da su. A ka'ida jiraye mu ce to su kuma a tambaye su, da yake Allah ya san zukatan suna da kyau, ce waradu anhu, ba sai kun tambaya ba, ni ubangijin su na wakilce su. Me ya kai gatan Allah ya wakilce ka? Jama'a mun gane? To don haka wannan zuciya kubutacciya ita ce zuciyar da a babin haƙƙin Allah ba ta shirka da Allah, ba ta zakewa kaba'ira, a babin alaƙanta da mutane ba ta ƙullatan wani in ba da alkhairi ba. Musulmi ba ma wai musulmi dan uwanka ba, ko kafiri ba cika kullace shi da sharri ba. Ya fi burgewa ka ja shi ya musulunta akan ka tura shi ya shiga azaba da halaka. To wannan ita ce zuciya ta farko. Sannan sai na biyu, Allah ka tsare mu da ita, suka ce alqalbul mayyit, matacciyar zuciya wanda ta riga ta mutu. Wannan ita ce kuma zuciyan kafirai da mushrikai. Wani duk abin da za ka yi, yanda kai kake kalla alkhairi, to shi a kishiyarsa zai kalli wannan. To wannan ita ce nau'in zuciya ta biyu. Sai zuciya ta kusa, alqalbul marid, ita ce zuciya mara lafiya. Ita kuma wannan zuciya mara lafiya suka ce ita ce wadda wani lokaci sai ƙur'ani ya mata tasiri da wa'azi, shine sai ka ga mutum ya dawo ya bi ya tuba ya daina. Wani lokaci kuma sai ya zamto saɓon Allah da shubuha da san rai ya rinjayi zuciya, sai kaga ta koma ruwa wurin saɓon Allah. To ita ma wannan tana da hatsari, saboda duk wanda ya mutu akan wani abu, akan shi za a tashe shi. Man mata ala shay bu'itha alai. Duk wanda ya mutu kan wani abu, to ya kwana da shiri akan sa za a tashe shi. Shi yasa maudu'in gyaran zuciya yake da muhimmanci, dan ba mu san yaushe ne ranar tafiyar mu ba. Ba wanda aka bashi kalanda garan da zaka zo. Eh, ka amsa cewan ga arzikinka ga komai a cikin mahaifiyarka, wannan gaske ne, mun yadda akwai mala'ika muwakkalin bil janin, wannan yardajja abu ne kuma ya faru da kowane ɗaya a cikin ma'ana. Idan har za ka yi mamakin da gaske, to ka tuna yadda aka samar da kai daga rashi, babu kai ai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shekara 100 baya ban jin a masallacin akwai wani wanda aka san shi ana shekara 100 da suka wuce, ko in ƙara in ce da 50, dan ba maki cikin dattawa kila a samu. Kuma shekara 100 nan gaba sai dai tarihinka, ka tafi. To yanda aka yi ka zo daga babu ɗin nan, wanda bai kai haka ba aka yi ka amsa tambayan mala'ika a cikin mahaifiya, sai mene? To duk abin da Allah ya ce zai faru, in dai ka ya tabbata Allah ya ce, to kai imani kawai, kai tanaji, kai imani, kai tanaji. Shi yasa tanajin zuciyan yake da matuƙar muhimmanci a wannan babi din. Yan uwa masu albarka, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin da Imamu Muslim ya ruwaito hadithin, aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayyun nasu afdal? Wani mutum ne ya fi kowanne falala da daraja a cikin mutane? Kaga shine dai adam musulmi din kenan ko?
Wane ne wanda ya fi falala da fifiko da daraja a cikin mutane? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da su: kullu mahmumul qalb saduqul lisan. Duk wanda yake da ya kasance mahmumul qalb, sannan saduqul lisan, mai gaskiyan magana in zai faɗi magana. Kun ga waɗannan, sai sahabbai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to mai gaskiyan magana dai mun gane waye shi, dan duk wanda ya gaskiya mun san shi. Kuma ku gane, hatta kafiran jiya suna jin kunyan su yi ƙarya. In ka karanta tarihin Abu Sufyan da Herakl za ka gani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ya je Habasha ko da nufin ya dawo da sahabban da suka yi hijira. Herakl ya ce, zan maka tambayoyi kuma ka matso gaba, mutanenka su tsaya a baya. Idan kai bin ƙarya zan gane a idan mutanenka. Kaga ya nuna ashe ka ga yanda suke jin nauyin ƙarya ba. To amma mu yanzu wallahi wani in ya tattakura ya kuntuka maka ƙarya, malam, sai dai Allah ya tsare ka, amma sai ka hau fit za ka hau, sai dai ya sare ka kuma ka ji zafinta ka dawo ka sayan da za ka yi, amma shimfiɗa ma ita zai. Kuma wannan ba abin burgewa ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithin har wa yau na Imamu Muslim yana kishingide ta gefen dama. Aka tambaye shi aka ce, za a iya samun mutum gashi musulmi amma matsoraci ne shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sannan ya ce, eh, zai yiwu a samu mutum musulmi amma matsoraci. Suka ce, to zai yiwu a samu mutum musulmi gashi marowaci? Sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙara yin shiru, ma'ana yana jinjina ma maganan, ba haka ya kamata a samu musulmi ba. Amma sai ce musu, eh, zai yiwu a samu mutum musulmi amma marowaci ne. Sai suka yi masa tambaya ta uku, wanda ita ce ta kawo ni inda zai ce saduqul lisan ɗin nan. Suka ce, to zai yiwu a sami mutum gashi musulmi amma maƙaryaci? Kar ku manta yana kishin gida ne a hannunsa na dama. Sai ya tashi ya zauna ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ko ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba zai yiwu a samu mai gaskiyan imani kuma ya zama maƙaryaci ne shi ba. Kowa ya je ma kansa hisabi. Eh, kowa shi ya san kanshi. Jama'a mun gane ko? Duk da hadisin ba yana kafirta wanda ya karya ba ne, amma yana nuna akwai na ƙasa da tawaya imanin mutum. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam so ya ganka ba kwaɗiran alkiyama, maimakon ya tarbe ka cikin aminci kuma sai a ce wani makaryaci ne, shi da ya zo da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, annabinka ne fa ake faɗa ma wannan. To dan me kai zaka je ka zama makaryaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana har akan masu sai da kayansu da rantsuwa ta ƙarya. Ya ce Allah ba zai musu magana ba ran alkiyama, ba zai dube su duba na rahama ba, suna da azaba mai raɗaɗi. A cikin waɗanda ya zayyano ya ce akwai mai sai da kayan shi da rantsuwa ta ƙarya. Mu ko yanzu ka je kasuwa ce ma wallahi ka san dai yanayin da ake ciki, ba haka na siya ba. In ka taya 70,000 ya ce wallahi ba haka na siya ba, me za ka yi tunani? 60 za ka ce ko 90? Sama za ka yi. To amma ba mamaki a 50,000 ya siya, kuma ya rantse maka ba haka ya siya ba. Da ya gaya maka gaskiya ce ba zai iya siyarwa ba sai a kaza, ba dole ba ne, ai ba ka sa shi dole ba, amma rantsuwan bai da amfani. To mu koma kan hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce musu mai gaskiyan magana, sai suka ce to mai gaskiya dai mun san shi, amma wanda ka ce mahmumul qalbi, me kake nufi da wannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba mu san shi ba. Sai ya fassara musu ya ce huwa taqiyyun naqi. Huwa taqi shine mutumin da ke da tsoron Allah. Idan ya tuna ya fi ƙarfin wane, sai ya tuna shi kuma Allah ya fi ƙarfin shi. Idan ka tuna zan zalunci wani in kwana lafiya, to shi kuma Ubangijinka da ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, in ya sako su ya za ka yi? Allah ce ba wanda ya san rundunoninsa sai shi. Kar ku manta rashin lafiya rundunan Allah ne. In Allah ya so sai ya harbi mutum da ita, duk duniyan nan kowa ya ce ma lafiyan kalau, amma kai a jikinka ka san wallahi baka da lafiya. Duk likitan duniya ce ai wannan is okay, ba wani damuwa, za ka warware, kai kuma kana jin azaba. Junu da rabbik. Yanzu idan Allah ya poisoning din iska, wanda ya sai ce ba zai shaka ba? To wannan runduna ce ta Allah. Kuma wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqi, wanda ke jin tsoron Allah, wanda ke tuna duk abin da ya ma wani za a yi mishi ko a yi mana shi. In ya kyautata, fa in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Attaqi, wanda yake kiyaye dokokin Allah, Sirran wa alaniya, a fili ko a sarari, yana sanin cewa Allah na kallon shi. Kuma akwai wata rana, duk sanda mutum zai saba ma Allah ya kamata ya tuna wannan ranar, ita ce yau mai qumun nasu rabbil alamin, ran da mutane za su tashi a gaban ubangijinsu babu tufafi, ba komai a jikinsu. To annabi sallallahu alaihi ya ce annaqiyu shi ne wanda yake mai tsarkin zuciya da mu'amala, ga tsoron Allah, ga kuma mai tsarkin zuciya. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da duk Allah ya yabe shi a Qur'ani, ya yabi abubuwa da yawa nashi, hatta zuciyar da muke magana sai da Allah ya bi zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Haka Allah ya yabe shi. Amma duk da Allah ya gama, inda ya tattara masa darajar cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'u masu kyau. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Istiqama ya kawo mai ake nufi da wannan makarimul akhlaq, husnul khuluq. Daga cikin abin da ya ambata shine ya zamto na farko baka cutar da wani, ba wanda zai mu'amala da kai yana wayyo wayyo, saboda kaga wannan abu ne da ya kamata lalle mu rinka tuna mu kanmu. Wannan babin yana da muhimmanci, musamman irin rayuwar da muke ciki a yau. Za ka ji wani da wallahi ai manyanmu sun cuce mu, shi ma kana gwada shi da wani ƙaramin abu a matsayin shi sai ga mugun ne mai zaman kansa, shi kanshi mugun kanshi. Ta yaushe ne ranar gyara? Yaushe ne ranar gyara? Gyaran al'umma ba na wani mutum guda ɗaya ba ne, ba kuma na wani specific category na mutane ba ne wanda za a ce wai in wani haƙƙin wasu ya fi na wasu, ko shakka babu haƙƙin shugabanni ya fi na talakawa girma, amma shi ma talakan a kan kansa akwai haƙƙi a kansa. So wannan abu ne wanda ya zamto cewan kowa abin da ake buƙata kenan. Kuma sahabbancin da muke ta kwatance da su, in kun lura daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala sa ya kewaye annabi sallallahu alaihi wasallam da su kenan, kyawun zuciyarsu. Yanzu ɗazu mun yi maganar Talha bin Ubaidillah. Talhan nan mun faɗa ɗan kasuwa ne. Idan fa ya dawo daga kasuwanci wani lokaci fa, in ya dawo daga kasuwanci wani lokaci, yana zuwa zai sa a je a yi shela a cikin Madina ko a cikin garin Makka, ya ce a sanar ya dawo daga kasuwa, akwai kuɗi a zauren gidan shi zai ajiye, masu buƙata su zo su ɗauka. Ya na ji shekaran jiya a garinmu wasu suka yi biki suka rinka liƙa dala. Ina tabbatar muku wallahi a jiya an kwashe yara uku a gidan, yanzu an sace su. An kai labari an zo an sace yara uku a gidan. Yanzu ni na san inda gidan yake. To shi Talha ɗan Ubaidillah ya ce akwai kuɗi a gidansa. To ba wannan zai ba ku mamaki ba ai. An tambaye shi aka ce me yasa baka ba mutane bai ce saboda ka in ba wani goban ga ya canza riga a raina in ji kamar ni ne masa alfarma, gara ban san wa ya ɗauka ba. Kun ga tsarkin zuciyan ko? To adam musulmin kenan, haka ake son musulunci. Wallahi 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 ne rantsuwa uku a ɗakin Allah ba ku sani ba, asali haka ya kamata musulmai su kasance. Shi yasa muke shan wahala. Barin Allah, nasullaha fa nasu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma. Ai in kaga an canza ko to amma Allah abin da yake so ne. Allah ya faɗa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina sun tambaye ka game da ni, ce ne ina kusa da su, da taimako na da ilimi na da komai. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira, roƙon mai roƙo idan ya kira ni. Amma sharaɗi falyastajibu li, duk mai so in amsa mai to ya fara amsa mun, ga annabi na nan, ga littafi na nan, ya alakanka da shi, ya kake bin annabi na, ya kake hulɗa da littafi na, gwargwadon riƙonka da su gwargwadon yadda zan amsa maka. Ko a duniya haka lissafin yake. Ba za ka taɓa zama ba kai karatu ba ka ce za ka zama sanata ko ka zama shugaban ƙasa, dole ka je makaranta. Ba za ka ce kana so ka zama lamba ɗaya mai kuɗin ɗan arewa ba ka je kasuwa ba, wannan ko ɗan ƙwaya sai fi ka tunani. To shi ma Allah ce falyastajibu li, in suna son rahamata to ga shari'a na nan, thumma ja'alnaka ala shari'ati. Ma maganan Talha dan Ubaidillah ban manta ba, da ya zo ya ce ban so ne in bayar wani ya ga kamar ne masa alfarma. To abin da ya sa na ce muku ba kuma ji mafi ban mamakin ba shine Idan mutum ya zo ɗauka, idan miliyan 10 ya ajiye a zauren gidan shi, wallahi da wani zai zo lalurarsa ta 7,000 ne, ba zai ɗauki 7,500 ba fa. A cikin miliyan 10 nan, 7,000 nan kaɗai zai ɗauka. An yi wani graduation a garinmu, aka gayyaci wani babba daga nan garinku. Da ya zo, abin da ya fara gaya ma graduate ɗin shine, ku ba a hankali, kuɗin Najeriya ba zai kare ba, za ku zo ku tarar da sauran, ba za mu iya kwashe su duka ba. Dan uwanmu kenan, Allah shiryar da mu. Kun fahimta ko? To shine sai ya ce, sai dan uwansa ya ce, a wane, ka ƙara kuɗin nan da yawa, kar ka gani na ɗibi kaza, kai in kana da buƙata ka ƙara. Kun sa abin da sahabi yake ce ma dan uwansa? Ina gudun kada in ɗauki sama da wannan adadin. Wannan ne misali da mu ce 7,500. Yana gudu ya ɗauki fiye da haka, wani sahabin ya zo da lalurarsa, ya zamto shi ya zalunce shi, ya ɗauke kasan shi kafin ya zo. Wannan ke sa Talha dan Ubaidillah zai fito da asubahi zai je masallaci, sai ga ragowar kuɗi, sai ya fashe da kuka. Ya ce, ya Allah, ka sani, kai ne shaida, kuɗin nan ba na haram ba ne, kuma na so ka aje mun su ne a wurinka, ba a wurina ba, gashi ka bar ni da saura. To kowa ya je ya tunani. Amma dai wannan shine musuluncin da suka yi, Allah ya ce radiyallahu anhu. Har ka yaudari kanka, dan uwa musulmi. Haka suka bi Allah ba dare ba rana, suka yi abin da Allah yake so. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annaqiyu, kaga mai tsarkin zuciya, ba hasada a cikin ransa. Da aka ce qalbun naqi, abu na farko da malamai ke kawo bayan sun cire shirka da bid'a da kaba'ira, ita ce hasada. Hasada ko matsala ce, matsala ce babba. Saboda idan aka ce hasada, ana nufin mutum ya fatan ni'ima ta suɓuce ma wani ɗan uwansa, ko shi da ba zai samu wannan abun ba. Mutum ya fatan ina ma wane irin a fasa kowa ya rasa ɗin, ko da shi ba zai samu ba. Allah ta'ala baya son wannan. Hasada ita ce zunubi na farko da aka fara yi ma Allah a sama. Lokacin da Allah ya ce Iblis ya ma Annabi Adam sujada, hasada ta hana shi. Ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hasada ta motsa. Dan me za a halicce shi da wuta, wannan da ya buwace? Kun ga laifi na farko ko? Hasada ta sa Iblis ya ziga Annabi Adam ya fito daga aljanna, muka zo duniya, gashi muna ta sallah. Allah ka sa mun gama mu koma. Da yanzu faladan bai sai kure mana kunni da kiran sallah ba. To amma ba komai dai, da Allah sai mun yi mai 1-0. Ana zaune zai ji an ce udkhuluha bi salamin aminin. Eh, insha Allah, insha Allah. Wancan bakin azzalimi shaidan, Allah ka sa mu fi ƙarfin shi. To amma hasada ya amfani da ita. Hasada ta ce zunubi ta farko da aka fara yi ma Allah a ban kasa. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida. Ita ce zunubin farko, ita ce zunubi da ta fara sa aka kashe rai, aka zubar da jini. Watlu alaihim naba abdai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Hasada ta sa ya kashe dan uwansa, hasada ta sa kaza, fa asbaha minan nadimin. Tun a duniya ya fara nadama. Sannan malamai suka ce duk mai hasada ba zai taba zama a lafiya duniya a lafiya ba, zai taba zaman lafiya a duniya ba. Saboda shi mai hasada gani yake yi dan me Allah zai mawana kaza, alhalin shi ya cancanci abin. Kenan yana challenging din Allah. Sannan malamai suka ce duk mai yin hasada, duk mai hasada in dai ta tabbata yana hasadan, to makaryaci ne, sai an kula da shi da kyau. Ko bai ƙarya a komai, to zai iya yin ƙarya akan abin da yake mahasada. Shi yasa har a babin mu'amala sai ka lura. Idan ka san wani suna da matsala da wani, amma kai kana mu'amala da su su duka, kaga yanzu kai bata shafe ka ba, to sai ka bi a hankali. Idan wani zai kawo maka riwaya magana game da wani, sai ka bi a hankali, saboda kai din zai iya ba kai kake da damuwa ba, amma damuwar shi da wani zai so kai ka taya shi akan wannan abun ba tare da kai ka sani ba, kuma kana iya rubutawa. Dan sun faɗi tabbas din mai hasada zaka ga cewa yana ƙarya. Allah ya shiryar da mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qalbin wanda yake naqi, wankakke, tsaftatacce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ithma fihi, babu zunubi a cikinsa, wala baghya, ba zalunci.
Malam, duk yadda za a je lahira baka zalunci wani ba, kai ƙoƙari ka zama haka. A je lahira ne ce Allah salhu, tambaye shi, kar kai da haka da kai. Duk wata sulhu ka gama ta da mutane a duniya, duk wata sulhu, abinda za ka nemi yafiya, wallahi ne musu yafe maka. Abinda za ka maida, maida musu. Abinda za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Abinda za ka rama, ka rama daidai da yadda aka yi maka. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma aqabtum. Amma kuma Allah ya kwadaitar da kai haƙurin da ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. In kuka yi haƙuri, dan bai zai wuya ka iya rama abu daidai da yadda aka yi ma. Galibin kana cikin fushi da wuya ka tsaya daidai yadda aka yi ma. Yanzu da wani zai mare ka so ɗaya baka dama, da wuya in ba nushin shi kai za ka yi ko ka haɗa hannu biyu ba. To kaga ba ka yi bi mithli ma aqabtum bihi ba kenan. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wala ghilla, kuma ya zamto babu ƙullata a cikin ransa. Za ka yi mamakin ka samu musulmi wai na ƙullatan Allah ya kai mu kaza in rama kaza. Rabu da shi, abin da ya faru ya faru, fuskanci gaba ka nemi nasara. Ko ba shi kenan ba? Ka kyala kowa ka koma wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, ya ce ku saurara, yanzu dan aljanna zai shigo masallacin nan. Sai ga wani sahabi ya shigo. Da ya shigo, sahabbai suka kalle shi, tun daga nan suka yi makin ɗinsa. Mun kuma yanzu ka ga dala a hulan mutum ne kake makin. Su in suka ga imani shine lamba ɗaya, kuma haka ya kamata mu zama. Bayan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi ana zaune ƙara cewa ɗan aljanna zai shigo, kusan so uku sahabin nan na shigowa. Abdullahi dan Umar ya ce kai, zama bata ganni ba, sai na gano me yake wannan, sai na fahimci me yasa aka yi mai wannan bishara. Ya same shi ce da Allah ina so da ɗan matsala gida zan kwana tare da kai. Ya ce ba damuwa. Ya ce da dare ya tashi ya sallah, amma da na ga sallan shi na raina ta akan ni wanda nake yi. Ya ce ba ta kai wadda ni nake ganin ina yi a dare ba. Ya ce sai da ya kwana uku ya ce kai ala gafarta malam, tsaya ka ji, ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da kai, kawai ga mun satan amsan me kake yi, me kake yi? Haka ake yi, ko ba shi kenan ba an huta. Me kake yi kake tunanin haka? Ai sahabbai da yawa haka suke, kamar Bilal ibn Rabah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin tafiyan shi a gaban shi a gidan aljanna. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce duk in ne alola ban yadda ta kare sai ne nafila. To shi ma haka ya ce ma wannan sahabi, ya ce gaskiya abin da ka gani ɗin nan kar ka rage kar ka ƙara, iya maleji na kenan. Amma dai abu ɗaya da na sani, ni ban taɓa kwanciya bacci ina ƙullatan wani musulmi a raina ba. Shi kenan matsalar. Kuma ma yanzu malayin da ake zafin nan ka kullaci mutum, ai sai jinin ka ya hau 880. Kyale mutane. Wato hulɗanka ka zamto kawai irin tsarkin zuciya a dan musulmi. Mutane su iya ganewa in an ma kaza baka haƙura a san ka haka, in ɗabi'anka ne ba wani matsala, amma kazan nan kai zamto saɓon Allah ne. In an yi kaza yana yarda, saboda mutane da independent variables, kowa daban yake, yanda yake kowa da irin ɗabi'ar da Allah ya masa. To amma dai duk inda za a je a dawo, kaka kullaci wani a rai. Wato in kana so ka samu sauƙin yafe ma mutane, ka tuna kai inda Allah zai kullace ka ya za ta kwashi. Ba kyau ƙwarai da gaske. Domin duk yanda kake jin kana ƙoƙarin ibada, Allah ya ce kalla lamma yaqdi ma amara. To yanzu dai baka kai ba, sai me? Kana tunanin wai duk azuminka da tilawan Qur'aninka da sallanka ya kai ni'iman ido gani da aka baka ne? Ko ya kai ni'iman numfashi? Ko ya kai na lafiya? Kai in za a ƙirga litar ruwan da ka sha na Allah, tirela nawa ka sha yanzu? Lita kawai na ruwa da ka sha daga ciki zuwa yau, in aka ce ka biya Allah ya za ka yi? Iskan nan da kake shaƙa ta da wace? Akwai wata marainiya ta rasu ma, Allah ya ji kanta da rahama, a Kaduna. Wallahi kusan duk sati biyu, duk wata sai mun sayan mata iskan da za ta shaƙa. Ƙarshe haka aka kai duk aka gajiya, Allah ya ɗauki abinsa. To kai shekaran ka nawa kana shaƙa daga ran da ka fito zuwa yau, so nawa ka shaƙa? To don haka kai tunanin wai sai ka rama kaza, sai ka riƙe kaza, da ubangijinka zai riƙe ka ba zai yi kyau ba. Yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi ya ce wala hasada. Sannan zuciya mai kyau, wancan wato mahmumul qalb, shine wadda babu hasada a cikin zuciyarsa. Kamar yadda na faɗa, Imamu Muslim shi ya ruwaito wannan hadisin. Inci nawa nake da shi, Malam Bala? 20. Barakallahu fikum. Ina so in taɓa wasu gaɓoɓi guda uku a gurguje a cikin mintunan nan.
Na farko su ne alamomin lalacewar zuciya. To yanzu wannan duk wa'azi na yi, yanzu kuma nan jarabawa ne za a yi a takaici. Amma amsa shi ɗin yana hannunku, kowa ya makansa makin ya je gida ya karanta, kowa ya sa a zuciyarsa. Akwai wasu alamomi da malamai suka kawo, suka ce duk wanda ka gani da shi, to tabbas zuciyarsa ba ta da lafiya, tsarkin can da ake nema ba za a same shi ba. Kuna fahimta? Zan muku wani abu da ake ce mafijo, zan kawo muku su ne a taƙaice, kowa ya zama limamin kansa. Abu na farko da malamai suka faɗa shi ne idan mutum ya ga yana da sauƙin faɗawa cikin aikata haramun. Akwai wanda zai aikata laifi a tsorace yake yi, akwai wanda sai ya ta tunani, zai ta tunani da ƙyar kaga ya so ɗaya, wani kuma shi frequently za ka ga cap cap cap, bai ba shi wahala ya faɗa ma zunubi. To wannan zuciyar da alaman a wurin Allah ba ta da tasiri, ba ta da daraja. Kun fahimci magana? Malamai sun faɗi wannan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa idan mutum yana sauƙin aikata zunubi, to zai waye gari bai jin kunyan aikatawa a gaban mutane. Daga ran da mutum ya waye gari zuciyarsa ta ƙeƙashe, bai kunyan ya aikata zunubi a gaban mutane, to Annabi sallallahu alaihi ya ce a gaya mishi Allah ya cire shi a cikin list ɗin waɗanda zai yafe musu. Wanda Allah sallallahu ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Haka ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ku je ku karanta hadisin, yana cikin Sahihul Bukhari wanda ke da Fathul Bari, mujalladi na 10, hadisi na 486. Idan hadisin bai inganta ba, to ni ne ƙarya, amma in ya inganta, to ka sani annabinka ne ya faɗa, kuma wallahi ya inganta. Ya ce duk mai bayyana laifi, Allah ya ce a gaya mishi ba zai yafe masa ba. Kun ji alama ta farko? Shi yasa na gaya muku wannan yanzu jarabawa ce, yanzu kowa shi zai makansa. Na biyu shine mutum ya rinka jin shi zuciyarsa kawai ta kekeshe, ba abin da ba zai iya yi ba. Allah ya zargi wanda suka zama haka, ya ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Waɗannan zukata ne da Allah baya yi da su. Zuciyar da ta ji ita ba wani wa'azi da zai shige ta, an mutu an rufe mutum a kabari da komai. Wani fa wallahi ana haka kabari yana buga waya, ya kayan sun sauka? To ku tabbatar fa an sa security, ga kabari a gabanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ana rufe wani, zo a guje faɗi gaban kabarin yana kuka yana wa'azi. Albara bin Azib ya ce da muka rufe wani mutumin Madina, Annabi sallallahu alaihi ya tsaya ya ringa kallon sama da ƙasa, hankali Annabi sallallahu alaihi ya tashi, na sahabbai ya tashi, ya ce muka natsu kamar tsuntsaye ne akan mu, ba mu so su tashi saboda mu ji me ke faruwa, mai annabi ne ce. To amma mu ana haƙa kabari, wallahi sai kaga wani ma kan kabarin yake tsaye, sai an ce malam kabari na ne, ce ai ba problem. Duk waɗannan ni ba ji ba, na gaggansu da yawa da ido na a makabarta. To wannan kekeshewar zuciya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. A baya a musulunci na rinka hana ku ku ziyarci kabari, yanzu ku je ku ziyarce su dan zai tuna muku da lahira. To kaga wanda ya ganta bai tuna lahira ba, kenan ya nuna cewa Allah bai kasa da shi ba. Daga cikin alamomi malamai suka ce shine ya zamto mutum yana jin kasala wurin bautan Allah. In kaga an zo abin da ya shafi ibada, mutum ya rinka jin kamar an ɗaura mai dutse aka. Mutum zai ɗaga wayan shi yana danna ta minti 30, amma sallan minti 5 sai an yi dogo da shi. Allah ta'ala kuma ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa yake cewa mutane ba za su gushe ba, la yazalu qaumun, wasu mutane ba za su gushe ba, ya ta'akharuna an saffil awwal, suna ja da baya wurin yin sallah a sahun gaba na sallah, hatta ya khlifahumullahu fin nar, har sai Allah ya maye gurbin su a gidan wuta. Duk wanda bai tsayu ma'ana ya ba sallah muhimmanci ba, to abu ne mai sauƙi a samu cewan Allah ta'ala ya tashe shi a wannan matsayi, ya mai da gurbinsa a cikin wutar jahannama. Allah kai mana tsari. Mun samu guda nawa? Yawwa, guda uku, ƙwarai da gaske. To sannan sai malamai suka ce daga cikin alamomi shine mutum ya gafala game da Allah subhanahu wata'ala. Mutum bai ambatan Allah, bai roƙon Allah, kuma bai tsarkake shi. Idan kaga Allah ya sa kana ambatansa, to ya riga ya ba da adireshin a rubuta ka cikin wanda zai marhama. Eh wallahi, saboda Allah ya faɗa duk ibadan da muke yi a duniyan nan, Allah ya faɗi adadi wasu, ya faɗi wuri, ya faɗi sakamako. Banda ambatan Allah ce uzkurullaha dhikran kathira.
Wa sabbihuhu bukratan wa asila. To duk wanda ya ga yana ambaton Allah, Allah yana kusa da Allah. Allah bai yarda ka ambace shi bai son ka. Kusan wannan. Allah bai yarda ka zama mai ambatan shi kuma a ce yana son mutum. Duk wanda ga yana ambatan Allah, to Allah yana son shi. To haka nan roƙon Allah. Rayuwar nan ba za ka taɓa iya mata ba ko kai waye, wallahi sai ka nemi taimakon Allah. Sai da agajin Allah ake iyawa. To wannan yana ciki, dan malamai sun ci faɗa cewa Allah ya zargi wanda ba sa ambatansa, ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Alama ta gaba ita ce ta nawa? Ta shida ko ta biyar? Shine yana daga ciki mutum ya zamto baya fushi idan ya ga an saba ma Allah. Daga cikin alaman zuciya tana da matsala, ba wannan tsarkin balle ta zama ado ga rayuwar mutum, shine ya zamto ai ta saban Allah mutum bai damuwa. Kun san Annabi Isa alaihi salam, akwai waɗanda Allah ya la'anci Bani Isra'ila akan harshensa. Allah ya ce kanu la hauna an munkarin fa'alu. Kawai rashin hana abu mai kyau Allah ya tsine ma al'umma, ba fa su suka yi laifin ba, ba su ce bai da kyau ba, Allah ya fushi da su. To ballantana wani zaka ga abun ma burge shi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban sha'awa, mai ban tsoro. Yana da ban sha'awa dan yana kuɓutar da mutum, yana da ban tsoro idan mutum ya zamto bai da kulawa da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi wani saban Allah a doron ƙasa, duk wanda ya kasance yana wurin da aka yi saban kuma ya ga saban, zuciyarsa ya ƙi abin da aka yi, kaga bai goyi baya ba, zuciyarsa bai so, manzo Allah sallallahu alaihi ce kaman ghaba anha, hukuncinsa wurin Allah kaman bai laifin ba ne, kaman baya wurin aka yi saban. Sannan sai ce haka nan duk wanda baya wurin aka yi sabo amma ya yarda ya ji abin ya masa daidai, manzo Allah sallallahu alaihi ce kaman shahidaha, matsayinsa wurin Allah kaman tare da shi aka yi zunubi. Kun ga yana da ban tsoro a wannan gaban na biyu. Yana da daɗi idan ka zamto musulmi na gari kenan, dan ana abu kana wurin ma dama ba ka bi ba ne kuma ba ka so ba ne, to ya nuna cewa kai ka kuɓuta. Na gaba daga cikin alamun malamai suka ce shine hubbu zuhur, mutum ya rinka son bayyana da fifiko da ganin shi dole sai an san ya fi kowa. Wannan ba ɗabi'a musulmi ba ne. Ka bari Allah ya ce da kai yake shi kenan. Duk duniya sun ce suna yin ka, ba kai ba shi, kar Allah ya sa yana nan ba, ba da ku nake ba, amma dai wa'azi nake. Duk wanda duk duniya za su yi da shi, Allah bai yi da shi, ya ci nasara? Ya ci nasara ba. Idan duk duniya ba su yi da mutum sai Allah yake yi da shi, ya ci nasara ko bai ci ba? Ya ci. To galibi wannan son mutum ya nuna cewan lallai shi sai ya fi kowa, sai ya bayyana, sai ya danna kowa, ba siffan musulmi ne da ke da zuciya wanda take ado na musulmi ba. Musulmi baya da wannan. Allah ta'ala ya siffanta muminai a cikin junansu ya ce ruhama bainahum, suna da jin kan junansu. Dakatar da su suna sauke fuka-fukai, wahfid lahum janaha dhulli min rahma, duk da wancan ga iyaye ne, amma Allah ta'ala ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da cewa yana da tausayi da sauke fuka-fukai a cikin mu'minai. Yace izzatan alal kafirin, ana so a ga isanka ne in an haɗu da mai cewa Allah ba haka ba ne. Amma uwanka musulmai menene su da ake so kai musu rahama, ka ji kansu, ka ja su a jika. To wannan yana ciki. Malamai sun kawo siffofi na wannan, amma za mu tsallake shi. Na gaba daga cikin abin da ke nuna zuciya ta samu matsala, ba ta da tsarki balle ta zama ado ga musulmi, shine zamto tana da tsananin rowa. Rowa ba siffan mumini ba ne. Mun karanta ɗazu a ne a hadisan Imamu Muslim, wanda aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya ce marowaci na da imani, sai da ya shiru irin ya ko musulmi zai mun haka, sannan sai ce eh zai yiwu, saboda ya san shaidan na nan kuma zai rinjayi mutane. Allah ta'ala ya siffanta mumine suna iya fifita ‘yan uwansu a kan kansu saboda ba su da rowa. Ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kada kana rumfan kasuwa kaga wani ya fara fenti yana goge sha, ka ce ya mun yi makwabci ne, ya ce alhamdulillah, me za ka sa? Sai ka ji irin sana'anka shi ma zai sa a wurin. Wani sai ka ga ya koma ya dugun zuma. A'a, da ka ji shaidan ya buge ka, sai ka tuna wata aya Qur'ani da Allah ke cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kowa da arzikin shi ya zo, kowa da arzikin shi ya zo. Duk abin da zai kasa ba zai hana kai ma ka daga ba in kana da kaso. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, In kana takara, wane ya fito, sai ka ce a wane ya fi ni qualification, na ja, zo ka tafi. Amma fa in imaninka ya kai. Haka ne ko? Ko a makaranta, ko a maƙwabtaka, ko a yan uwa, duka ko ina wannan yana nan. To yana daga ciki, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro, yake cewa wato rowa da imani ba su haɗuwa a zuciyan bawa har abada. Ba zai taɓa yiwa bawa na Allah musulmi ne na gaske a ce da rowa sannan kuma da me, da imani sun haɗu ba. Yanda duhu da haske ba su haɗuwa wuri ɗaya, da wuta da ruwa, to rowa da cikan imani su ma ba su haɗuwa. To wannan ina faɗa muku jarabawa ce ake yi. Yanzu questions nawa na bayar? Tara. Ka ƙirga, Malam Bala? Bakwai. To in sun kai 10 zan tsallake in je ƙarshe. Daga cikin abin da ke nuna alamar lalacewar zuciya shine raina aikin alkhairi da rashin ba da muhimmanci wurin aikata ayyuka na gari wanda za su taimake ka. Annabi sallallahu alaihi yana cewa la taqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka raina aiki alkhairi komin kankantansa, saboda ya nuna ma kankance ce walau an talqa akhaka bi wajhin talik, ko da ya ga dan uwanka musulmi ka sake masa fuska, kila da wannan zaka aljanna. Wallahi kila duk Ramadanan da aka yi baya, yanzu sakin mu wannan fuska shine sanadiyan aljanna. To duk abin da aka ce Allah yana sa Allah ya dada bawa, to a yi shi da kai ko mun kankantansa. Kakka ce dan wannan aiki yanzu har zai wani abu, ai shi Allah ba girma abun ba ne, jarabawan ne ga za ka yi ko ba za ka yi ba, nan ne maganan take, ba wai yawan abun ko wahalar shi ko sauƙin shi ba ne. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka kawo, kuma shi ma sun kawo hadisai a kansu. A wanda zan je minti nawa mun saura, Malam Bala?
10.
Go na gode. Daga cikin alamomi suka ce shine yawwa mutum ya ji cewan rashin jin nauyin addini a kansa yana daga cikin alaman rashin tsarki da lalacewar zuciya. Saboda addinin nan da kuke gani, kowa Allah ya sa mishi yadda zai iya ba sa gudunmuwa. Malamai na ciki, su aka fi ganin nasu, shugabanni na ciki, sarakuna na ciki, wallahi talakawa ma suna ciki, ba wanda ya tsira. Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah da ya tashi faɗa mana Qur'ani cewa Allah ya udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wannan da aka zo al hikmati wal mau'izati al hasana, Sheikh Mukhtar al Shanqiti ya kasa, ya raba, kowa ya bashi matsayinsa. Akwai wanda da hikima zai yi, wani da ilimi zai yi, wani da kaza zai yi. To kar ka yarda tsuntsun Annabi Suleiman ya fi ka daraja, saboda huda huda ya ga ana saɓan Allah, ya zo ya gaya ma annabi, ya gane wannan saɓan Allah ba shi ya kamata a yi ba. Ya zo ya gaya ma Annabi Suleiman, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, yanzu su ba sa yi ma Allah sujada ba. Tsuntsu ke wannan magana. To ballantana kai ɗan adam da Allah ya ce walaqad karramna bani adama. To da haka yin su albarka, a ƙarshe ina so in ɗauki gaɓoɓin da suke taimakawa mutum ya samu zuciya wadda take mai tsarki. Su kuma zayyano su kawai zan yi a taƙaice. Na farkon su malamai suka ce shine tadabburin Alƙur'ani. Ya zamto kana da alaƙa da Alƙur'ani wurin koyan shi ko koyar da shi, dukkan su alkhairi ne. Kai kake koya, kai ne mai koyarwa, tabbas kana cikin alkhairin Allah. To sannan kai ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, kana tuntuntuni na tunani a kansu. Don haka nan malamai suka kawo wannan, kuma suka ce Alƙur'ani da kuke gani tauhidi na cikinsa, tauhidi kuma shine mabuɗin aljanna. Sannan a cikinsa Allah ya alƙawarin ni'ima, ya alƙawarin azaba. Ta alaƙanka da shi ne za ka gane ina ni'iman take ka bi, ina azaban take ka kauce. In baka alaƙa da shi ba za ka san inda suke ba. A ciki Allah ya faɗi hukunce-hukunce don ka yi abin da Allah ke so, ya ba da labarurruka don ka ji irin kama akwai su a baya, ga yanda wasu suka tsira, ga yanda wasu suka halaka, don kai ma ka bi. Ya faɗi wasu ladubba don ai koyi da su. Don haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan tunani game da Qur'ani, har yake cewa Suratul Hud da ƴan uwanta sun sa ni furfura kafin furfura na yanzu, saboda tunani game da Qur'ani. A wata ruwayan ya bayyana suwaye ƴan uwan nata, ya ce Suratul Hud da Suratul Waqi'a da Suratul Mursalat da Amma Yatasaaluna da Idha Shamsu Kuwirat. Ya ce wallahi waɗannan surorin su suka sa ni ne furfura qablal mashib, kafin furfura ya zo mu, saboda duk suna maganar tashin kiyama ne.
Idan mutum yana tuna tashin kiyama, to zai tashi ya aikin da bai ma san yayi shi ba, sai a kiyama in ya ga ladan ya gode ma Allah. Amma in mutum bai tuna lahira, to ba zai shirya mata ba, sai ya samu tulil amal, dogon buri. Sai na Ali bin Abi Talib ya ce akwai wasu abubuwa guda biyu in suka harbi mutum, to samun rahama zai masa wahala. Aka ce menene su? Ya ce tulil amal wa tiba'il hawa. Idan mutum ya zanto yana da dogon buri a duniya, yana da yawan bin san abin da ransa ke so, sai ya ce ga dalili na farko: tulil amal yunsil akhira. Duk mai dogon buri to yana manta lahira, yana manta lahira. Zai ta tunanin ainihin da shekara 20 da kaza in aka yi kaza na kai kaza zan kaza, to kuma baka san kalanda ina za ta tsaya ba. Sannan kuma na biyu ya ce san rai yana hana mu ce karɓi gaskiya, sai mu ce ga gaskiya sai kasa amsanta. To Allah ya mana tsari da duka biyun nan. Don haka nan abu na gaba da ke warware, yake ba mutum hanya ta samun zuciya ta zamto mai tsarki, ta yadda har musulmi zai zamto ya ado da ita, shine zamto mutum yana ganin girman Allah da sanin sunayen Allah da sifofinsa. Wannan na kawo shi a baya tun a shimfiɗa na na faɗi wannan. Yanzu malam ka duba ka gani, idan da za a fusata Allah ya ce sama ta sauko, ya za mu kare? Kun fahimci magana? Ba wanda zai tsira. To yanzu dan Allah ba zai zama ganganci mutum na kallon saman nan wanda akwai abin da ya fita, shine azaba, kuma Allah ya mallake ta. Ka tuna tsawa kawai ana ruwan sama, idan Allah ya aka sako tsawa ya kake ji? Wani fa sai ka duka ka rufe kunninka. Ni na ga bishiyan da tsawa ya raba ta biyu kuma ya kona ta a Adamawa. To yanzu ina ga a ce azaba ne Allah wanda ya turo wannan ya ce zai. To kaga ya kamata ɗan adam ya ga girman Allah kuma ya tsorace shi. Sannan daga ciki malamai suke kawa suka ce daga cikin abin da ke taimaka mutum ya samu zuciya tsarkakakkiya shine neman ilimi na addini. Kar ka yarda ba a ƙirga ka a wanda suke zuwa su tsuguna su ɗauki ilimin addini. Shi ilimin addini ba wai ana cewa abin da baka sani ba ne ma za ka koyowa. Eh, wannan shine mafi girman fassarar da muke badawa. Amma ana zuwa wurin karatun addini ko dan mala'iku su ƙirga ka a cikin attendance ɗin waɗanda suka zo, ko da ko wanda za ka je ka saurara ka fi shi. Kar ka yadda baka wurin koyon addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cewa duk wurin da wasu mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗakin Allah ba, suna ambatan Allah, suna tunasar da junan, suna koyar da su sanin shari'o'in Allah, face mala'iku sun kewaye su, rahama ta lulluɓe su, kuma Allah ya alfahari da su, ya ambace su a wurin mala'iku maɗaukaka da suke tare da shi. To me kai wannan girma da daraja? To duk mutumin da yake zuwa wurin karatu, to tabbas zuciyarsa tana wurin maraya na imani. Akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa ba, ya kai shekara kusan 8 ko 9, ina da WhatsApp group da nake da broadcasting, ina tura mutane karatu. To akwai wata yarinya, ni ba ma sanya aka yi na samu nambanta ba, da yake nambobi ne da yawa ake saving ɗinsu. Shine sai kawai na ga an kira ni a waya, ina ɗauka sai na ji suna kuka. Ta ce malam, na ce, ta ce malam, sai ta ƙara fashewa da kuka, ta tsinka wayan, ta sake kira daga baya, ina jin wasu a gefenta suna kuka. Ta ce wallahi ka ɗauki kusan shekara 4 kana turo min saƙo, da ya shigo na ga wa'azi ne sai maza in goge ka in ji abin da zai hana ni aikata abin da nake so. Ta ce mun ba zan ɓoye maka ba, bin maza nake. Ta ce yanzu da ka ji ni ina magana, mun shirya ne za mu fita da ƙawayena, sai nake ba su labari, sai wata ta ce to mu ji mana ko sau ɗaya shi ɗin waye. To ni ba ma san wani malami ba ne, na san dai ina tura na malamai daban-daban. Wallahi da ta yi downloading ta ce muna so ne mu shaida maka yanzu ne lokacin tubanmu, mun tuban mu Allah. To ka game ina ga kuma wanda zuwa ya zauna a wurin, a ce duk sati ko duk kaza ko duk kaza. Don haka dai neman ilimin addini na shari'a yana daga cikin abin da ke raya zuciya. Sannan na gaba shine lizimtan wuraren da ake ambatan Allah, lizimtan inda ake ambatan Allah. Duk inda ake ambatan Allah, shaidan bai da kaso a wurin, shaidan da shaidanu ba su da kaso. To ka koya ma zuciyarka, har yara yana da kyau ka rinka time to time kana zuwa ana zama da su. Wannan albarka in ya tashi zuwa da shi ne za ka ga hatta jin kai yara suna ma iyayensu sanda suka girma. Malamai suka ce ka wannan ƙarƙashin hadithin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce da su man asbaha minkum al-yawma sa'ima, Waye a cikin ku ya tashi yana azumi? Qala Abubakarin ana. Sai na Abubakar ya ce yau kam dai an yi sa'a manzo Allah, ina cikin masu azumi. Sai ce faman tabi'a minkum al-yawma janaza, waye cikin ku yau aka yi rasuwa ya bi jana'izan? Sai na Abubakar ya ce ni ne. An samu aiki na biyu. Ya ce faman at'ama minkum al-yawma miskinan, waye cikin ku kuma ya ciyar da miskini a yau? Sai na Abubakar ya ce na ciyar. Sai ce to waye ya ziyarci mara lafiya kuma a cikin ku? Sai na Abubakar ya ce ni ne. Ayyuka nawa? Ayyuka huɗu. Kuma yana cewa yauma, a yau. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani majtama'anna fi imri'in illa dakhala aljanna. Waɗannan hudun, a ce yau ka ziyarci mara lafiya, kana azumi, sai wanne? Sadaka. Sai wanne? Jana'iza. Ta huɗu kenan. Ya ce to ba wanda zai taɓa dacewa da wannan face sai ya shiga aljanna. To in ka kalla cika lokacin da ɗa'an da ake magana kenan. Jama'a mun fahimta? Lokaci na ya kai? To ina godiya. So don haka wannan yana daga cikin dalilai da malamai suka kawo. Sai kuma dalili na gaba da ke raya zuciya yake sa mutum, kuma shine na ƙarshe. Sauran mintunan na baka kyautar su Malam Bala. Yan uwa masu albarka, ba abin da ke sa mumini ya razana ya koma ya bi Allah har a ga tasirin tsoron Allah a tare da shi, kuma ya zamto wasu ma na sha'awar mu'amala da shi, kamar tuna tsorata ga samun mummunan ƙarshe. Wannan matsayin ba wai fararen hula iri na irin ku ba, hatta sahabbai suna tsoronsa. Hatta sahabbai wanda muka faɗa Allah ce ya yarda da su, suna tsoron ya zamto cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaisar da Thauban, ya je duba shi bai da lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kake ji? Kaifa tajiduk? Haka ya ce masa. Ya ce ina tsananin son Allah, ina fatan samun rahaman Allah. Ya ce walakin ni akhafu dhunubi, sai dai ina tsananin tsoron zunubai na kase min kaye in kasa samun wancan rahamar. To kaga me wannan ke nuna ma? Thauban fa shine maula Rasulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ce masa, dan ya daɗe na ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi wani abu mana kai ma da za mu yi maka wanda zaka san ka mori rayuwa zama da mu, ma'ana kamar ya nemi fansho ko me kake so a yi maka. Da Allah mu ne me za mu ci? Kila ba su wuce kwangila da wasu filaye ko a duniyance dai, tunda ai game da duniya ya tambaye shi ba lahira ba. To sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, sai Sauban ya ga ya samu dama, sai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da nake so kamar na makwabcinka a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiru ya ce ma Sauban ba wani abun wanda ba wannan ba. Ma'ana wannan din ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma alfarmanta zai nemo, yana son a faɗa mai abin da zai mai sauƙin ya sauke. Sai ya ce huwa za, huwa za, huwa za, ita ɗin dai, ita ɗin dai, ni dai ga ni ga ka, ko ta warware ko ta waraye, ga ni ga annabin Allah. Eh to Allah ya sa Umar Shehu Zariya shi ma ɗan raba shi da mutanen Annur. Eh ya ce wannan nake fata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka taimake ni ka yawaita yin sujada, ka taimake ni a karan kanka, kai kuma abin da za ka yi mun ka yawaita yi wa Allah sujada. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice abin da nake ga lokaci zai ba mu dama mai magana a kansa, ba dan sun kare ba, sai dai ina ganin la'alla abubuwan da na faɗa sun haɗiɗiye wasu abubuwan waɗanda ba a faɗe su ba. Amma dai ku sani rayuwar nan kullum tana kusa da mu zuwa ga ƙarshe ne, kuma abin da mutum ya tafi da shi fa shine guzurinsa. Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. To da haka ƙarshe ina makaina da ku wasulci da tsoron Allah. Ina kuma roƙo Allah Maɗaukakin sarki yanda ya haɗa ni da ku a wannan wuri ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Waɗanda suke shirya waɗannan tarurruka Allah ya saka musu da alkhairi. Ko shakka babu an haɗa abun da ya dace a haɗa shi tun daga ha babba da ha ƙarama. Kun gane me nake nufi? To saboda haka Allah ya saka muku da gidan aljanna. Mu da muka halarta Allah ta'ala ya sa aljanna ta ce makomar mu. Allah ya sa muna cikin bayin da a ƙarshe za a ce da mu ku tashi an gafarta muku.
An mai da munanan ayyukanku sun koma kyawawa. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Allah ta'ala, halin da muke ciki, Allah ka ba mu mafita. Allah ta'ala ka yi mana jagoranci zuwa ga abin da kake so kuma ka yadda da shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.